Yau Lahadi, 9 ga watan Afrilu na shekara ta 2023. Kafin ku ji abubuwan da muke tafe da su, ga Maryam da kanun labaran.
To Aisha, a yau Lahadi ma'aikatar tsaron Birtaniya ta faɗi cewa jawabi kan babban rahoto da ministan cikin gidan Rasha ya gabatar a zaman kwamitin duba yanayin tsaron ƙasar Rasha a kwanan nan wani yunkuri ne na nuna komai na tafiya daidai a yankunan Ukraine da Rashar ta mamaye. A gefe guda kuma, a can ƙarƙashin ƙasa a kudu maso gabashin Ukraine, masu haƙar ma'adanai suna aiki ba dare ba rana don haƙo gawayin kwal da zai samar da makamashi a yaƙin da ƙasar ke yi da kuma samawa farar hula hasken lantarki. A yau Lahadi ne ƙasar China ta shiga rana ta biyu ta atisayen soja a kusa da Taiwan.
Kafin kanun labaran kenan. A taskar rahotanni kuma za a ji cewa cikin mata 400,000 zuwa takwas da suke fama da lalurar yoyon fitsari a Najeriya, kaso 75 cikinsu daga yankin arewacin ƙasar suke. Ko me ke haifar da wannan matsalar?
Cikin mata guda 100 masu ciki, 10 fa ana tsammanin cewa aihuwarsu zai zo da gardama. To wayannan matan ba su kasance tare da ƙwararru a lokacin da suke naƙuda ba, zai yiwu gardaman ta faru ba a sani ba.
Yayin da watan Ramadan yake sallama da mu, magidanta sun fara tunanin yadda za su wa batun shirin sallah a daidai lokacin da ake fama da matsin rayuwa da kuma rashin kuɗi.
Iyali alhamdulillah, yaro shi dai bai san babu ba, sai dai a ce an gode ma Allah, saboda ala an yi hali an Allah ba da iko an ka hito da sahen nan duwar an kai Allah zai koro ma abin da zaka ci.
Kamar kowace ranar Lahadi, za mu kawo muku shirin Matasa a Duniyar Gizo wanda Halima Abdulrauf take shiryawa kuma za ta gabatar. Muna kuma da tafi da guzirin watan Ramadana da kaɗan daga cikin ra'ayoyin da ku masu sauraro kuke aiko mana ta saƙon imel. Amma yanzu sai a gyara zama domin sauraron kashin labaran na farko.
Jama'a, Assalamu alaikum, ga cikakkun labaran. A yau Lahadi ma'aikatar tsaron Birtaniya ta faɗi cewa jawabi kan babban rahoto da ministan cikin gidan Rasha Vladimir Kolokoltsev ya gabatar a zaman kwamitin duba yanayin tsaron ƙasar Rasha a kwanan nan wani yunkuri ne na nuna komi na tafiya daidai a yankunan Ukraine da Rashar ta mamaye ba bisa ka'ida ba. A bayanan da take fiddawa duk rana kan yaƙin Ukraine ta Twitter, ma'aikatar ta ce a zahirin gaskiya har yanzu ana fafatawa a yawancin yankunan waɗanda ke fuskanta hare-haren mayaka, sannan kuma an takaita ayyukan more rayuwa na yau da kullum da jama'a da yawa ke buƙata. A makon da ya gabata ne dai kwamitin sulhun na Rasha ya gana a karan farko tun bayan watan Oktoban shekarar 2022 bayan komawar wasu yara 31 Ukraine. Babban jami'in da ke kula da ofishin shugaban Ukraine, Andriy Yermak, a wata tattaunawa ta waya a jiya Asabar da Amal Clooney, wata fitacciyar lauya mai kare haƙoƙin bil'adama, ya jaddada mahimmancin maido dukan yaran da aka kwashe daga Ukraine gida. A halin da ake ciki, a can ƙarƙashin ƙasa a kudu maso gabashin Ukraine, masu haƙar ma'adanai suna aiki ba dare ba rana don haƙo gawayin kwal da zai samar da makamashi a yaƙin da ƙasar ke yi da kuma samawa farar hula hasken lantarki da hanyar ɗumama gidajensu. Gawayin kwal na da mahimmanci wajen samar da makamashi a Ukraine bayan farmakin da sojojin Rasha suka kwashe wata 6 suna kaiwa na lalata cibiyoyin makamashi da sauran ababen more rayuwa, a cewar babban injiniyan wani kamfanin haƙar ma'adanai a lardin Dnipro. Na'urar lift ta hawa wuri mai bisa ko mai zurfi na ɗaukar ma'aikatan kamfanin zuwa ƙarƙashin ƙasa mai zurfin gaske a wurin haƙar ma'adanan. Daga can suna aiki da manyan injina waɗanda ke haƙo gawayin su hawo da shi doron ƙasa. Aiki ne mai wahala a cewar masu haƙar ma'adanan, amma yana da mahimmanci don ci gaba da tafiyar da harkokin ƙasar. A yau Lahadi ƙasar China ta shiga rana ta biyu ta atisayen soja a kusa da Taiwan. An kai jiragen sama na yaƙi da yawa a wurin atisayen. A jiya Asabar ne China ta fara atisayen na kwanaki 3. A gobe Litinin kuma za a kammala shi. Atisayen da ake kallo a matsayin wani mataki na mai da martani akan ganawar da shugabar Taiwan ta yi da kakakin Majalisar Dokokin Amurka Kevin McCarthy a kwanan nan a jihar California. A cikin wata sanarwa da rundunar sojan China ta fitar, ta ce atisayen shirin yaƙi da wani mai lakabin Joint Sword da ake yi a kusa da yankin Taiwan Babban kashedi ne ga rundunar 'yan awaren Taiwan da sojojin ƙasashen ƙetare. Ma'aikatar tsaron Taiwan ta faɗa a jiya Asabar cewa an gano wasu jiragen ruwan yaƙi na China guda takwas da jiragen sama na yaƙi guda 42 a kewayen tsibirin, kuma wasu daga cikin jiragen sun ƙetare layin mashigin teku da ya raba tsibirin da babban yankin. To kuna sauraron labaran ne daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC.
To nan da ɗan lokaci kalilan Maryam za ta sake shigowa da kashin labaran na biyu, amma yanzu za mu ga rahotonmu na farko. Asusun kula da yawan jama'a ta Majalisar Ɗinkin Duniya, wanda aka fi sani da UNFPA, cikin wani rahoton da ta fitar game da mata masu fama da cutar yoyon fitsari wato VVF, na nuni da cewa daga cikin kimanin mata miliyan 2 a duniya da ke fama da cutar, kimanin mata 4,000 zuwa 8,000 a Najeriya suke, kana kaso 75 cikinsu daga shiyar arewacin Najeriya suke. Wakilin Muryar Amurka Abdulwahab Muhammad daga Bauchi ya yi mana ya duba wannan lamari na matsalar yoyon fitsari.
Kan haka ne sai na ziyarci cibiyar da ake yin gyara wa masu fama da cutar yoyon fitsarin a garin Ningi don neman ƙarin bayani kan matsayin cutar, inda shugaban cibiyar Dr. Halima Mukaddas ta fayyace irin ayyuka da kuma yawan mata da ke zuwa cibiyar domin neman magani.
Kowane rana mukan ga mata da suke zuwa mana da wannan damuwan yoyon fitsari, kuma muna yin tiyata sau biyu a sati. A kowane ranar tiyata mukan yi tsakanin daga 5 zuwa wajen 8. Bayan wannan, lura cewa yin tiyata sau biyu a sati baya wadatar da mu mu samu magance yoyon fitsarin matan da suke zuwa, sai mukan yi tiyata na musamman a kowane bayan wata 3. A cikin wannan tiyata na musamman din muka yi wa mata 50 a cikin sati guda. Cikin mata guda 100 masu ciki, 10 fa ana tsammanin cewa aihuwarsu zai zo daga mato. Wayannan matan ba su kasance tare da ƙwararru a lokacin da suke naƙuda ba, zai yiwu gardaman ta faru ba a sani ba, su daɗe suna naƙudan nan. To daɗewa ana naƙuda shi yake kawo wannan illan dama.
Matan da ke fama da cutar yoyon fitsarin suna fuskantar yanayi iri daban-daban na kuncin rayuwa da suka hada da kyama, rashin kulawa, da wani lokacin ma sukan yi ƙoƙarin kashe kansu. Malam Abubakar Haɗawa shine jami'in kulawa da walwalar masu fama da cutar yoyon fitsari a cibiyar. Ya yi ƙarin haske kan irin halin da masu cutar yoyon fitsarin ke fuskanta.
So wani abin yakan sa mata su shiga yanayi na damuwoyi sosai, sukan rasa sana'o'insu. Idan mace misali tana yin sana'ar da ake ci, to daga taron ta fara yin fitsari za a ce ba za a sai abinci ba tana yin fitsari. To yakan sa su cikin kuncin talauci, yakan sa su cikin har wani lokaci idan abin ya musu yawa sai ga sun fara tunanin ɗaukar ransu da kansu. Mun samu irin matsala a nan gurin, a inda muka samu wata mata da iyayenta suka kira mu suka ce ga ta nan fa tana ƙoƙarin ta je ramin maciji sare ta, saboda ta fito daga gidan take ganin kamar gidan masarauta ne a ƙauye, kuma Allah ya ɗora mata wannan rayuwar take ganin. To nan da nan uban ya kira ne ce mana gashi gashi, muka kira wasu aka zo aka yi mata aiki. Cikin ikon Allah yanzu bayan an mata aiki ta warke, yanzu 'ya'yanta biyu ma muka zo muka cire mata a wannan asibiti.
Na yi kicibis da wata mace mai suna Maryam da ta zo cibiyar domin neman magani, sai dai bata iya magana ba, tana kuka.
Ki haƙuri. Akwai dalili mana.
Kusa da Maryam akwai mahaifiyarta. Na nemi sanin abin da yake faruwa da Maryam, ga abin da take cewa.
Wallahi to mu ba mu san yadda aka yi ba, bawan Allah, sai Allah ne shine isan masa ne. Tunda yake da kaso mun naƙudanta ma muka zo asibiti.
Cibiyar gyaran masu cutar yoyon fitsarin kan ba da tallafi wa matar da suka zo domin neman magani a bayan da aka yi musu magani suka warke. Hajara Ibrahim, 'yar jihar Jigawa, ta warke daga cutar yoyon fitsarin kuma ta amfana daga shirin ba da tallafin.
Da aka mun aiki, to shi kenan, daga baya kuma aka koya mana sana'a. Da aka koya mana sana'a, da yake kowa zai zaɓi irin sana'arsa ko shi ne na zaɓi tumaki. Yanzu gashi sun haihu.
To tumakin ki sun haihu, ke ma gashi Allah ya sauke ki lafiya.
Eh, na samu yan biyu.
Wannan yanayi da mata masu fama da cutar yoyon fitsarin yana buƙatar wayar da kan jama'a, musamman ma a yankunan karkara. Abdulwahab Muhammad, Muryar Amurka, Daga Bauchi a Najeriya.
To an gaida Abdulwahab Muhammad. Masu sauraro, wannan shiri na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC kai tsaye. A duk lokacin da ake so kuma za a iya sauraron shirye-shiryenmu da suka gabata a adireshin mu voahausa.com ko kuma sashen hausa.com. Yanzu kuma ga Maryam da labarai.
Rundunar sojan Isra'ila ta ce dakaranta sun kai hari kan wasu wurare a Siriya da sanyin safiyar yau Lahadi, bayan da aka harba rokoki shida daga wani yanki na Siriya zuwa Isra'ila a lokuta biyu, a wani hari da ba a saba gani ba daga makwabciyar Isra'ila daga arewa maso gabashin ƙasar. Bayan harba rokoki uku karo na biyu. Da farko Isra'ila ta ce ta mayar da martani ta yin lugudan wuta da makaman atileri a yankin da ke Siriya inda aka harba rokokin zuwa Isra'ila. Daga baya rundunar sojan ta ce jiragen saman yaƙi na Isra'ila sun kai hari a wuraren sojojin Siriya, ciki har da sansanin rundunar Siriya ta huɗu da kuma wata cibiyar makamai. Harba makaman rokar na zuwa ne bayan kwanakin da aka kwashe ana samun karuwar fada a bangarori da dama saboda tashin hankalin da ke faruwa a birnin Kudus da kuma farmakin da 'yan sandan Isra'ila suka kai a wuri mafi tsarki na birnin. Miliyoyin Kiristoci a faɗin duniya sun yi bikin Ista a yau Lahadi, wato ranar tunawa da tashin Yesu Kirista daga matattu. A fadar Vatican, Papa Roma Francis ya jagoranci taron sujada da sanya albarka guda biyu da aka saba yi a duk shekara a filin majami'ar St. Peter's Basilica. A lokacin taron da aka fara da ƙarfe 12 na rana a wajen majami'ar, shugaban na 'yan ɗarikar Katolika ya yi jawabi ga Kiristoci a faɗin duniya. A shekarar da ta gabata, Papa Roma ya yi kira da a kawo ƙarshen yaƙin da ake yi a Ukraine, rikicin da a lokacin bai wuce wata 2 da fara shi ba. Ya kuma yi kira da a samar da zaman lafiya a sauran ƙasashen duniya da ke fama da tashin hankali, ciki har da Siriya da Iraki.
A gaida Maryam Dauda da ta karanto mana labaran duniya daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Ta yanzu sai sauran rahotanninmu. Yayin da ake gab da shiga shirye-shiryen sallar ƙarshen azumin Ramadana na wannan shekara ta 2023, magidanta sun soma kokawa da halin tsadar rayuwa da ma kukan rashin kuɗaɗen yi wa yara da mata kayan sallah, abin da ke iya tada rikici a zamantakewar iyalai. Sai dai malaman addini Islama sun yi gargaɗi akan haka. Daga Birnin Konni ga rahoton Haruna Mamman Bako.
A daidai lokacin da ake gab da shan kwana ta ƙarshe ta azumin Ramadan na wannan shekara ta 2023, maci na tattalin arziki da duniya ta samu kanta a ciki da ma tsadar rayuwa da ta kaiwa al'ummomin duniya intiha tun lokacin barkewar yaƙin Rasha da Ukraine ya sama gidanta fadawa a cikin mawuyacin halin rashin kuɗaɗe a hannuwansu. Alhali ko bukatocin iyali kan hauhawa a ƙarshen azumin. Wani magidanci da ya soma da bayyana sunansa ya yi mini bayanin cewa suna godiyar Allah, amma fa akwai matsalar kuɗaɗe.
Sunana kan toma mai waci nan bakin Ramfai, Alhaji Alimin Muce ne. Lalle mun wa iyalin mu shiri gwargwadon hali don kasuwanci na bana sai a hankali. Yanzu lamarin kuɗi a babu ga jama'a, kuma sallah ta matsato, yanzu al'amari ya to kuma sai a hankali. Yasa muke faɗa ga mutane kowa yanzu shi mai da himma ga hankuri yadda an kasa ba ta ko yaushe al'amari bai kasance a yau da kullum. In an gani a yi aiki da abin da an gani, in ba a samu kuma a yi hankurin shi an ka saba da shi dai dama gwargwadon hali insha Allah. To lalle insha Allah bana dai akwai sauƙin kaya, kuɗin ne a babu. Akwai sauƙin kaya gwargwadon hali tun duk da zaka taya abu da babu kuɗi mai kan sha uzurin da diba ta lalle babu na sai samu sai da maka haka nan sai maka ka dan kullun bakin ka kuda.
Duk inda za ka taɓa game da maganar kuɗin kanwar duddeja ce, musamman a nan iyakar jamhuriyar Nijar tarayyar Najeriya, inda a yanzu ne jama'a ke farfadowa daga dogon suman matsalar tattalin arzikin canjin naira.
Da suka samu kawunan su a ciki a makonnin da suka gabata. Waɗansu magidanta sun bayyana mini halin da ake ciki game da yi wa iyali kayan sallah.
Mala Ilyas aka ce mai labari ne magidaci na ƙwarai ƙwarai. Saboda da taron da gashi nan dai mun sa Allah gaba. Da ka san harkokin yanzu sai da hankali. Yanzu harkokin ba kuɗi da kwai ba, ana cikin wani yanayi na da sai da hankali. In Allah sa an samu amma yaran ba samu ba kuma mu ba Allah zaki. Saboda ka san da shi abin har ana cikin tsadar rayuwa, abin sai an nemo a ma ƙarshen ta sai an nemo a zo a ci. To yara yanzu kuka samu kuɗin ba samu yara a amma yara dinki yanzu. Sai dai kuma tsadadin kuma wanda ɗaukaki kuma sun tsada. Mu dai mun samu Allah iko, wanda Allah ga tausayi ya gani ya kula da mu, mu dai mun samu Allah iko zaka.
Sunana Usman Andanda. Iyali alhamdulillah, yaro shi dai bai san babu ba, sai dai a ce an gode ma Allah, saboda ala an yi hali an Allah ba da iko an ka hito da sahen nan duwar an kai Allah zai koro ma abin da zaka ci gwargwado haka ɗauka ka ba wani. Kenan haka ma sai kai ma Allah godiya, kuma kai aiki da lokaci da ake ciki, saboda miye lokaci, lokacin azumi jama'a saura duk ana ta lallaɓe na ake, kowa yana ta fama da ibada, sannan kuma ka iske kuma shekara ta kama an to ma'ana dai Ɗinkin nan na yara shira nan in Allah su yarda za a kariya, saboda kasa in da kasa niyya to in Allah su yarda Allah zai kama mu bisa ga niyan nan. Sai dai magana kawai a zo shago a so kayan na a zaka a ba su, farashin yana da dama bisa ga irin na bara. Kenan kaga haka ma sai mu ce alhamdulillah.
Sai dai malumma addinin Islama na ci gaba da yin gargaɗi da mayan kira ga iyalai, musamman 'ya'ya mata, da su bi lokaci kar su kai mazajensu ga bango, sane da cewa lokacin kuɗi mawuyaci ake fama da shi a halin yanzu a dukkan faɗin duniya, ba ma a nan ƙasashen Nijar da Najeriya ba kawai. Haruna Mamman Bako na Birnin Konni, sashen Hausa na Muryar Amurka daga Birnin Konni a jamhuriyar Nijar.
Radio France Internacional.
Tawagar ƙasar Saudiya ta isa birnin Sana'a na Yemen don tattaunawa da mahukuntan ƙasar a game da yadda za a cimma yarjejeniyar zaman lafiya da mayaƙan Houthi da ke samun goyon bayan Iran. Wannan da yana zuwa ne bayan makamanciyar ziyarar da tawagar Saudiya ta kai Iran a jiya Asabar, da nufin tattauna yadda za a sake buɗe ofisoshin jakadancin ƙasashen bayan kulle shi a 2016. Kafin wannan dama sai da ministocin harkokin wajen ƙasashen biyu suka tattauna da juna a China, inda kuma suka sha alwashin daidaitawa da kuma kawo ƙarshen yaƙin da ya ƙici ya cinyewa a Gabas ta Tsakiya. Wannan tattaunawa dai za ta haɗar da tawagar Saudiya, Iran, Yemen da kuma Oman, wadda kuma za ta lalubo hanyoyin kawo ƙarshen rashin jituwar da ke tsakanin ƙasashen biyu da kuma samar da wato dawwammamen zaman lafiya. Gwamnatin Joe Biden ta Amurka za ta fara aikin gwajin tantance masu neman mafaka da ke yunkurin kutsawa ƙasar ta kan iyakar Mexico mafi sauri a duniya, a wani shiri na kawo ƙarshen dokokin yaƙi da cutar corona na kan iyaka. Ofishin da ke kula da kwararar bakin haure zuwa Amurka, wanda ya samar da wannan sabon tsarin, ya ce za a ƙara yawan adadin bakin hauren da ake tantancewa kowace rana da adadi mai yawa da nufin gaggauta tsaftace kan iyakar ƙasar nan da kwanaki 7 masu zuwa. Da take ƙarin haske, kakakin ofishin kula da wato kwararar bakin hauren Masha Espinosa ta ce maimakon tantancewa ta keke da keke, a yanzu bakin hauren za su ba da lambobin wayoyinsu ne, yayin da za a kira su ta waya a tantance su bayan yi musu tambayoyi, sannan daga bisani a aike musu da takardar amincewa su shiga Amurka ko akasin haka. Tawagar jami'an hukumar kashe gobara ta ƙasar Faransa na ci gaba da aikin ceto a yankin Marseille, inda wani gini ya rufto akan mutane. Har yanzu dai akwai sauran mutane a ƙarƙashin baraguzan gine-ginen da suka faɗi sanadin wata ƙarar fashewar wani abu da aka ji a yankin Lople na masu ɗin. Bayanai sun ce bayan faɗuwar gine-ginen kuma wuta ta tashi. Dalilin da yasa jami'an kashe gobara ke ci gaba da aikin kashe wutar don ba da damar aikin ceto na mutanen da ke makale a ƙarƙashin baraguzan. Sai dai ko da yake ƙarin bayani, shugaban hukumar kashe gobara ta yankin Masu Lionel Matthew ya ce tsananin zafin da ke wajen sanadin wutar da ta tashi na hana aikin ceto yadda ya dace, kasancewar ba a iya aikewa da karnukan da ke da ƙwarewa wajen jiyo ƙanshin mutane. Har yanzu dai babu wani ƙarin bayani a game da abin da ya fashe da kuma dalilin fashewar tasa da har ya haddasa rugujewar gine-ginen. Rahotanni daga yankin Amhara na Habasha na cewa zanga-zanga ta ɓarke bayan da gwamnatin ƙasar ta yi yunƙurin rushe rundunonin tsaro na shiya-shiya da aka samar a sassan ƙasar, abin da ya tilasta wa jami'an tsaro yin harbi. Dakarun rundunar tsaro ta Amhara da na Allied Militias waɗanda suka soki lamirin rushe rundunonin tsaron tun farko su ne suka jagoranci zanga-zangar da nufin ƙalubalantar shirin gwamnatin Abiy Ahmad, wadda ta ce za ta rushe rundunonin tsaron ne don tabbatar da dunkulewar Habasha waje guda. Sabon shirin rushe rundunonin tsaron yankunan dai ya shafi shiyoyi shida na ƙasar da ke da rundunonin tsaro na musamman waɗanda ke da damar amfani da yarensu na gida. Sai dai gwamnatin ƙasar na ganin lokaci yayi da ya kamata a rushe su. Wani ganau a yankin Gondar inda zanga-zangar ta fi muni ya shaidawa manema labarai cewa dakarar rundunar tsaro na Amhara sun riƙa harba bindiga a sararin samaniya don kare kansu daga barazanar jami'an tsaro. Al'ummar ƙasar Morocco sun fantsama kan tituna a yau Lahadi suna masu zanga-zangar adawa da tsadar rayuwa a daidai lokacin da musulman duniya ke gudanar da ibadar azumin watan Ramadan. Bayanai sun ce zanga-zangar da ta faro saboda goyon bayan Falasɗinawa a rikicin da ya kaure a masallacin Ƙudus ta juye yau Lahadi zuwa ta kokawa kan tsadar farashin kayayyakin masarufi da jama'a ke fama da shi. A cewar masu zanga-zangar, sun gaji da alkawuran samar da sauƙi ga 'yan ƙasa da gwamnati ke yi. A don haka lokaci yayi da ya kamata a yi wa gwamnati bore don ta yi gaggawar shawo kan matsalar. Ƙididdiga dai ta nuna cewa farashin kayan abinci ya ƙaru da kaso 18% a cikin watan Ramadana idan aka kwatanta da yadda yake kafin a fara azumi. Ƙungiyar likitocin haƙori ta Najeriya ta yi watsi da shirin samar da dokar haramta lasisin aiki ga sabbin likitoci waɗanda zai ba su damar yin aiki a kowace ƙasa ta duniya har sai sun kai shekara 5 suna yi wa Najeriya aiki. Ƙungiyar ta cikin sanarwar da ta fitar mai ɗauke da sa hannun shugabanta Dr. Victor Makanjuola da sakataranta Dr. Yemi Raji ta ce wannan sabuwar doka da 'yan majalisa ke shirin amincewa da ita lalata tsarin aikin likita ne, kuma ba wannan jama'ar Najeriya ke buƙata a halin yanzu ba. Sanarwar ta kuma kara da cewa duk da likitoci na da sha'awar ingantawa da kuma haɓaka ɓangaren lafiyar Najeriya, amma wannan ba yana nufin a hana musu damar yin.
Gaishe ka Haruna Mamman Bako. Masu sauraro, kada a manta wannan shiri na zuwa muku ne daga nan birnin Washington DC akan mitoci 16, 25 da 31. Yanzu ga shirinmu na gaba.
Social media duniyar matasa, miya da alkhairi karmiya da zamba.
Masu sauraro, Assalamu alaikum, tare da fatan ana cikin ƙoshin lafiya kuma ana gudanar da bukukuwan Ista da ci gaba da azumin watan Ramadana lafiya. Halima Abdulrauf ce ke muku lale marhaban cikin shirin Matasa a Duniyar Gizo.
Maza da yan mata kan ku zan yi.
Shirin da ke taɓo duk batutuwa da suka shafi mu'amalar matasa da kafofin yanar gizo.
Gudu muke faman yi ba mu tsaya ba.
A yayin da muke ci gaba da dakon martani daga gwamnatin Najeriya a game da yadda matasa masu basirar kirkire-kirkire a ƙasar za su iya shiga cikin jerin waɗanda za su ci gajiyar shirin ba da tallafin dalar Amurka miliyan 600 da mataimakin shugaban ƙasar Farfesa Yemi Osinbajo ya kaddamar tare da haɗin gwiwar Bankin Raya Ƙasashen Nahiyar Afirka wato AfDB a makonnin baya-bayan nan. A wannan makon shirin ya duba yadda mata matasa ke amfani da kafofin sada zumunta wajen samun kuɗaɗen shiga da dogaro da kai a daidai lokacin da hukumar bunƙasa fasahar zamani ta Najeriya wato NITDA ke ba da fifiko ga shirin fitar da dabarun tabbatar da daidaito ga mata a fannin tattalin arzikin fasahar zamani. Alƙalman ƙididdiga a Najeriya dai sun yi nuni da cewa mata na ci gaba da ƙoƙartawa wajen gogayya da takwarorinsu maza a aikin ba da gudunmuwa a fannin fasahar zamani, inda muka tattauna da Maryam Abbas Bichi, matashiya da ke da ƙwarewa a fannin kasuwanci da tallace-tallace a kafofin sada zumunta, akan aikin da take.
Gaskiya ina kokartawa wajen horaswa wa ƙananan 'yan kasuwa wato SMEs akan yadda za su yi amfani da kafafen sadarwa na zamani, yadda za su sami ilimi na aiwatar da kasuwancinsu akan yanar gizo da kuma yarenmu na Hausa. To a haka dai muke ƙoƙarin nuna musu abubuwa da dama, saboda su kansu kafafen sadarwa na zamanin nan suna da wasu irin abubuwa a tare da su wanda idan dai har kana so ka samu abin da kake so a kai, ba iya kawai wallafa abubuwa ba ne akan shafin ka kamar posting da liking da comment, a'a, ya wuce wannan. Kowace system tana da abin da ake kira algorithm ɗinta, yadda take aiki. Irin wa'annan abubuwan muke.
Koya musu ne yadda za su yi creating content ɗinsu, yadda za su yi running talla da za ka yi targeting mutane, ka kuma tallata ma abin da mutane za su so, saboda ana samun gasa ta yi yawa kan kafafen sadarwar nan. To shi yasa sai ke ga idan mutane ba su san yadda za su yi ba, za su ta kashe kuɗin su da datar su a banza, ba sa samun yadda suke so. So muna yin ajujuwa online, kai har ma offline din ma. Kamar akwai wani taro da nake yi duk shekara, Mu Inganta Sana'ar Mu, wanda shi kudurin wannan taron shine a tattaro kawunan ƙananan 'yan kasuwa, a gayyato kuma manya-manyan masana da akan fasahar zamani, mu ilmantar da su akan sababbin dabaru, sababbin fasahohin zamani, akan yadda za su yi wannan kasuwancin zamani. Sai kuma daga ɓangaren talla, shi ma muna kokartawa muna tallata musu kayayyakin su.
A wani yunkuri na rage zaman kashe wando a Najeriya, wasu matasa na ƙara yunkurowa wajen samarwa kansu mafita ta yanar gizo, kamar yadda za ku ji daga bakin wata matashiyar.
Sunana Maryam Lawan Gwadabe, shugabar Blue Sapphire Hub, wanda muke koyar da matasa da mata hanyoyin da za su yi amfani da kimiyya da fasahar zamani su inganta sana'o'insu kuma su kirkiri sana'o'i da za a dama da su na yau da kullum. Wannan dai muna yin shi ne ta hanyar koyarwa, ba da shawarwari, muna yi kuma ta hanyar yadda za mu nuna musu su koyi yi ta events, har ma mu motivating ɗinsu ta inspirational talks, domin mu samu matasan mu su ma su shiga a dama da su. Mata kowa ya zama cewa ko kina daga gidanki kin samu hanyar da zaki samu yin abubuwan da zaki na kanki ta wayar ki ko a'a ta kwamfuta, ko kin kirkiri wani fasaha da za ta zama cewa ta alfanu ga al'umma, kuma ke mata kin samu kuɗaɗen shiga daga ciki. So kuma koyarwar mu ta kasu kashi kashi. Akwai wanda muke yi muke cajin mutane dan token haka domin a samu for sustainability na wurin. Sannan kuma akwai inda muke samun sponsorships da mutane da yawa suke sponsorin matasa, suke sponsorin mata, su ce ga su a koya musu hanyar da za su kirkiri manhaja ko hanyar da za su yi amfani da wayar su su tallata haja, hanyar da za su kirkiri irin su flyer, su banner ɗin nan. So duk dai ya danganta da inda shi sponsor yake so a koya ma matasa, kuma mu za mu yi amfani da wannan dama mu koya musu yadda ya kamata.
Ganin irin gibin da ake samu tsakanin mata da takwarorinsu maza a fannin tattalin arzikin fasahar zamani, gwamnatin Najeriya na ci gaba da ɗaukan matakai da suka dace akan yadda za a ci gaba da bunƙasa fannin, kamar yadda babban daraktan hukumar bunƙasa fasahar zamani ta Najeriya, wato NITDA, Dr. Kashifu Inuwa Abdullahi ya shaida mana.
Duba da yanda mata suke shiga abubuwan da muke yi, da muka duba muka ga yawanci mata ba su fi kashi 28 ne ba. Duka training da muke yi da aka dai sauran abubuwan da muke yi a hukumar mu, idan muka fita muka ce kowa da kowa, mata da maza, su zo su yi, za ki ga mata ba sa wuce kashi 28. So saboda haka sai muka ga ya kamata a ce mun fitar da wani tsari na musamman wanda zai fi mai da hankali shi kuma akan mata. Da waɗancan tsarikan da muke da su, shi ma matan za su iya shiga. So shi wannan mun fara aiki akan strategy din, amma already mun riga mun fara wasu haka initiative, kamar akwai horaswa da muka yi na musamman ga mata watan 3 da ya wuce. So mun yi haɗin gwiwa da Babban Banki na Duniya wanda muka horas da mata 200 a nan Abuja, sannan kuma za mu ci gaba da horas wannan a sassa daban-daban na ƙasan nan. So tun ma kafin lokacin nan akwai tsarika da muke da shi wanda na mata ne kawai. Muna koya musu dabaru daban-daban wanda za su yi amfani da shi wajen yin sana'o'insu na yau da kullum. Akwai taswira da gwamnatin tarayya ta fitar ƙarƙashin ministry ɗin, wato National Digital Economy Policy and Strategy. Sannan kuma akwai doka ta startup da mai girma shugaban kasa sa mata hannu a November last year. Kuma ranar Laraba da ta wuce mai girma shugaban kasa ya kaddamar da majalisar da za ta gudanar da wannan doka, wato Digital Innovation and Entrepreneurship Council. So wannan dokar an yi su ne domin a samu ɗorewa na irin wa'annan horaswa da muke yi, da kuma yadda za a samu mata da ma matasa kowa ya samu aikin yi mai ɗorewa. Duka wannan an yi su ne da idan aka horas da mutum, ta za a sama masa kuma aikin yi, ba kawai a baka horaswa a barka haka kawai ba.
Ɗorewar tattalin arzikin fasahar zamani abu ne da gwamnatin Najeriya ke ci gaba da ɗaukan matakai a kai, musamman ma ganin yadda ake ƙoƙarin karkatar da akalar tattalin Arzikin ƙasar daga dogaro kacokan ga fannin albarkatun man fetur. To masu sauraro, ga baki ɗaya kuma a nan za mu dasa aya a cikin shirin. Idan Allah ya kai mu mako mai zuwa, za mu kawo muku ƙarin bayani akan majalisar da za ta sa ido akan aikin dokar waɗanda suka fara ƙanana da matsakaitan sana'o'i ta shekarar 2022, wato Startup Act. Yanzu a madadin ma'aikata da mahukuntan sashen Hausa na Muryar Amurka, ni Halima Abdulrauf ke.